Wasu na magana ɗaya kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ya ce, mafita ɗaya ce a yi mata aure kawai. Baffa ya ce, to ai ba ta da tsaye domin ta ce ba ta son garbati. Kamal ya dukar da kai, dole fa ya fito musu a mutum ya ce, ni za a aurawa ita kuma ba na son ya wuce nan da zuwa safe. Baffa zai yi magana ya katse shi da cewa, wannan shine mafita Baffa, ba mu san abin da suka yi mata a can ba, kuma na san duk abin da suka yi sun yi shi ne don su yi amfani da ita su same ni. Shi yasa ni ma zan yi amfani da lissafin su mu far musu. Baffa, ba ni da wata buri da ya wuce in ga azzaluman mutanen nan sun fuskanci hukunci. So suka yi amfani da wasu na su same ni domin Baffa ina tabbatar maka sun koya mata halbi. Da muka shiga dajin ni da idona na gan Husna da bindiga. Wani yana ce mata ta halbe ni, suna ta cusa mata muguwar aƙida. Ni ban gan fuskar kowaye ba, amma na san Husna ta san komai domin yarinyar da muka ceto su tare ta tabbatar mana da Husna tana da bayanai a kansu. Ta zo ta tambaye ta sai aka samu matsalar ita ba ta jin Hausa, ita kuma Husna ba ta jin Turanci. Babba kawai matsalar na san duk inda suke yanzu suna neman Husna kuma za su biyo ta. Shi yasa kafin su zo a ɗauki mataki. Ga kuma zancen da take yi na cewa ta yi saurayi, akwai fa matsala sosai. Shi yasa na ce a yi mana aure kawai in tafi da ita a ƙarƙashi na shine za ta samu kariya Baffa. Kawu ya jinjina kai ce, balle ta fara da soke-soke. Baba ya ce, ba ma soke-soken bane matsalan, mahaifiyarta ta tabbatar min tana da seti, kenan yarinya ƙwararriya ce. Wallahi ina cikin tashin hankali don kowa ya san wasu na ba ta irin haka. Duk rashin jinta ita a bata dai da gulma. Yadda daɗi ya ce, daman ko ba wannan zancen ba, ai tun farko akwai magana Husna matar Kamal ce, ka mance ne Baffa? Baffa ya sauke numfashi cin, duk ba wannan ba, shi Kamal din zai iya da Husna? Kun ma san Husna kuwa? Husna ƙarshe ce a iya shege da tijara, balle kuma yanzu an samu ƙarin ta'addanci. Kar mu je neman gira mu rasa ido, balle da kowa ya san ba su jituwa da shi Kamal ɗin. Sun tsani juna. Baba ya ce, to Baffa ai dole a yi la'akari da hujjojin Kamal ɗin, ai zaman Husna ya ƙare a wannan ƙauyen. Ka duba tunda ta yi laifin bata dawo ba. Waye ma ya san inda take? Ni dai a gani na shawaran Kamal ɗin shine daidai, kar su zo su sa ta abin da za ta shiga hannun hukuma. Baffa dai ya shiru yana nazari. Allah ya gani shi kanshi zai so wannan alakar amma yana tsoron fitinan Husna. Wallahi za ta iya tada garin, amma in ta san aure muka yi mata ba tare da ta yarda, za ta iya tada garin don har ta san cewa aure muka yi mata ba tare da yardar ta ba. Kamal ya ce, Baffa kar ka damu, za ta yi ne ta bari kawai. A ɗaura ko da ta yi haukan an riga da an ɗaura dai. Baffa ya ce, to wai saurin na me, ni fa bana son a yi mata dole. Baba ya ce, ai hakan insha Allah shine mafi alkhairi, ba za mu ji kunya ba da yardar Rabbi. Shi dai Baffa bai gamsu ba, ya shiru yana nazari. Dadi ya ce, ina gan ma sai nan ai nan mun isa a gurin ɗaurin aure ko kuma a ɗaura idan mun fito sallar isha. Baffa ya shiru, shi dai yana gudun fitinan Husna, balle yanzu na ta zama yar ta'adda, akwai ƙura gaskiya. Shi dai Kamal addu'a kawai yake a ɗaura auren nan kafin Harun ya dawo. Shi yasa ma ya kira Harun ɗin ya ce kar ya dawo, zai same shi a asibitin bayan isha. Bayan isha aka yi sanarwar ɗaurin aure, da mamaki mutane suka tsaya babu ɓata lokaci daɗi ya ajiye sadaki 50,000. Ba ɓata lokaci aka ɗaura auren Kamaluddin Yusuf da Asma'u Abdullah. Bayan an gama suka fito, sai yanzu Baffa yake da na sanin yadda da wannan auren. A ƙofar gida suka yada zango, Baffa ya shiga ciki yayi wa iya bayani. Zaro ido ta ce, malam me yasa ka yadda da wannan haɗin bayan ka san halin Husna? Ya ce, ke dai bari, Allah kaɗai sai irin maganganun da zamu je. Ni gaskiya ƙila tafiya ma zan yi, in komai ya lafa sai in dawo. Baffa ya ce, ai ba inda zaki wallahi, tare za mu sha zagin da ke. Ta yi dariya, ita kuma mami a lokacin da ta ji labarin ba ƙaramin daɗi ta ji ba, sai dai bata nuna Safiya ba. Da yau duk take jin jikinta babu daɗi. Wannan kenan. To a ɓangaren Husna kuwa, ko bayan da ta ji wa Ummi ciwo wuri ta samu ta zauna ita kaɗai. Ta daɗe zaune a gindin bishiya kafin ta miƙe ta fara zagaye wurin. Yau dai duk ta addabe su a gidan. A gidan sa Hafsatu ta yi sallar isha. Duk ta takura Hafsatu. Da ƙyar Umman Hafsatu ta lallaɓa ta ta bar gidan bayan ta cinye tuwon abban Hafsat ɗin. A cewar ta sun barta da yunwa saboda ruwa. Tafiya take tana waƙar ta sangaya, tana hango su daji ta koma baya ta laɓe ta ce, ga labari a gida. Na tafi in ji nima. Sai ji ta an ce, Husna ba sai kin laɓe ba, in ji kawu. Fitowa ta tana sosa kai, Kamala ya bi ta da wani irin kallo da yasa ta sakin baki tana kallon Baffa. Ta ce, Baffa wannan soja na lafiya ne? Ko jini ya fara sha ne wannan kallon sai ka ce maye? Miƙewa Kamala ya ce, Abba za ni asibiti in duba Ummi, Harun na jira na. Sai kuma Husna ta ji babu daɗi ta ce, wai ta ji rauni ne haka? Hararar ta kawu ya ce, o daman wasa kika ɗauki al'amarin? Aikin yi barna.
Ta ce, ni duk ba wannan ba. Ya na ganku kun zauna kun yi cirko cirko, rasuwa aka yi ne? Kawu ya haɗe miyan ya ce, aure aka ɗaura. Ta zaro ido ta ce, a hakan? Wace mara gatan ne aka yi wa aure kamar zaman makoki abu salam ba armashi? Kamal zai wuce, Baffa ya jawo shi ya ce, dawo dan ubanka. Dadi ya ce, Husna, zauna mai wata magana. Ta ce, to to, Allah ya sa lafiya Daɗi. Ya ce, lafiya lau yar nan. Ta yi murmushi ta ce, Allah ya sa na ji alkhairi. Ya ce, Husna, na san ki da haƙuri da ladabi. Ta ce, wata cutar aka yi min kenan, domin in ka ji ana yaba haƙurin mutum, cutarsa ake so a yi. Baffa, me ke faruwa? Baffa ya ɗauke kai, Kamal ya ƙura mata ido. Dadi da shi ma ya ɗan fara shakkanta, da ƙyar ya ƙarfin halin cewa, ganin mu da kika yi a nan daga wurin ɗaura auren ki muke. Ai miƙewa ta tuni Kamal ya bar wurin yana cewa, duk wata hauka daga baya kenan. Ai ko ta kicin kicin da ido ta ce, me? Baffa ya ce, zauna ai zaki fahimta a zaune ko? Ta ce, Baffa, babu wani zancen zama a nan, sai na ji kamar an ce a min aure. Baffa ya ce, ki ma fa kin ce kama waye ya isa miki aure ba tare da sanin ki ba? Dadi ya katse Baffa da cewa, ai gwamma a sanar da ita ko, tunda an riga an daura auren. Ta karasa gaban Daɗi ta ce, to kai ka sanar min Daɗi, ka dubi girman Allah ka sanar da ni. Ya ce, dama an daura muku aure ne da Kamal da za masallaci. Kerere ta tana kallon shi ta ce, ni aure? To saboda me za a mu irin wannan wulakancin ba tare da na sani ba? In gaji aka yi a sanar da ni mana in koma inda na fito, tunda ni ba wani yanci ne da ni ba. A ce aure aka min kamar wata kaza, wallahi tallahi billahi lazi in na yarda da wannan auren Allah ya tsine mun, kuma in ana son zaman lafiya a bashi umarni ya sake ni. Sai ka ce a fim ɗin Bola Yaru amin aure ban sani ba. To yau na san halin kowa a zuri'an nan, aure dai. To akan me ma za a yi min hakan? Kuma a rasa wanda za a aura min wai sai Kamal? Kamal fa kuka, Kamal fa kuka ce wannan mai siffar samuda, wato in je ya ƙara sani ya haddasa min olsa, ni da bani da Kwankwaso, gaskiya ban yadda ba. Babba zai yi magana ta riga shi da cewa, a ina sadakin yake? Don ko zai sake ni sai na amshi sadaki na, domin ko yayi sakin an cuce ni. Babba, ya aka yi haka? Kana jin wannan zancen? Babba ya ce, ni ina ma bacci da yake zazzaɓin yamma ta riƙe ni, ba su shawara da ni ba. Kwafati ta ce, a kira shi a waya don wallahi ba na son sa. In kowa ya shaida ɗaurin auren, ni ban shaida ba, kuma a bani sadaki na. Na yi auren da ya makala min na awanni. Ashe shi sa na ji kaina yana yin nauyi ɗazu, ashe makiya ke gefe suna aiki a kaina. Haba, dubi wannan gabjejen mutum a ce shine mijina, ai da kunya wallahi ban yadda ba, kuma ba zan amince da auren ba. Auren nan bai ɗauru ba. Dadi ya mika mata kuɗi ce, ga sadakin ki Husna. Ansa ta zauna tana kullewa a hijabinta. Fuskar nan ɗaure ta ce, ni wallahi ko ma zan yi haka. Haka kawai a haɗa ni da wannan mai bajejen hancin mi ta haifo munanan yara. In ma za a haihun kenan. Mutumin da baya kwana gidan matar shi fama take da shi, fama take yi, shine ni ma za a aza min wahala in je ni ma in fara gadi, wallahi ya sake ni. In ina ma son jin wanda ya kawo wannan bahaguwar shawarar na ɗaura min aure da wannan su bata ƙarasa ba. Daɗi ya ce, ai shi nuna buƙatar hakan, kin ga ai ina son ki kenan ko? Ta ce, kutumar dan cuta da zalunci za ku amince bayan kowa ya san alƙiblan ba ta fuskantar wuri ɗaya. Inda aka samu Sufiyan, me za a yi da wannan amuni? Shi babu Sufiyan kama yake da Indiya, kuma kun san kyawun Annabi Yusuf ya fuskanta, shi yasa suka fi kowa kyawu a duniya. Wallahi shi nake so. Baffa ya ce, kin ga suna tunda an riga da an daura, ki yi haƙuri kin ji ko? Baki dace da ɗanki da mafas ba. Ta ce, kai ma fa na lura da hannunka a wannan lamarin, wallahi duk sai na kashe ku, yau da ni kuke zancen. Kawo na karkata baki kana cewa kidnappers, kai ba abin da ka iya, ko kidnappers din ma baka iya ba. Ina a ina kuma aka sami kit din? Tana magana ta shige cikin gida da gudu. Abinka da ƙaramin gari duk an fito ana kallon su. Ɗakin da kayanta take ciki ta shiga, inda Safiya ta sauka. Ta fara buɗe kayan, ta ɗauko ƙaramin kwali ta buɗe. Ƙaramin bindiga ne a ciki, ta ɗauka ta fito da shi da gudu. Sawa babba bindiga ta yi aka ta ce, yau dai ni mai laifi ne, a yi min afuwa. Ta ce, na san kai ka haɗa wannan abin. Dukkanin suka mamakin jikin Baffa ya kama ruwa, ita kuwa hankalinta ya gama gushewa kamar wacce aka ba abu tasha. Daga nesa Saharun ke kallon ta ya ce, ya Kamal, me ke faruwa? Waye su suna behaving like this? Shi dai bai ce mata kuma bai shige cike tare da iyayen iya tayi tagumi. Murmushi ya ce, kar ki damu iya, Husna na da tarbiyya sosai, wanda ba dan tarbiyyar ta ba da wani zancen ake yanzu. Kun yi ƙoƙarin yi mata tarbiyya, shi yasa duk iya ƙoƙarin su na gurɓata mata tunanin da suka yi bai yi tasiri ba. Wallahi da a ce ba ta da tarbiyya da sun yi nasarar canza mata tunani.
Shi yasa yake da kyau iyaye su jajirce wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya, saboda irin haka. Baka san inda yaronka zai tsinci kansa ba. In ɗan yana da tarbiyya, yana da wuya a rinjaye shi. So kar ki damu, ke dai ga wannan, ki tabbatar kin ba ta tasha. Dan karewar wannan magana sai Husna ta fita a hayyacinta. Ta ce, "To Allah ya taimake mu." Baba ya ce, "Husna, kisa zaki?" Cikin ƙunar rai ta ce, "Ku bar ni in kashe wannan tsohon mai kai duk furfura kamar gonar rake. Ni na san shi ya haɗa wannan kwamacalan, dan ya daɗe yana burin wannan mai zubin ɗan iskan ya ƙara aure. Shi ne ya rasa wanda zai bayar sai ni, dan cuta haɗa ni da Kamal. Kamal dai mutumin da har yau matar shi bata ciki ba, ita ma kamar wawiya. Na tambaye ta ko tana da fibros, ta ce a'a, amma har yanzu shiru. Shine ni ma ake so in je in tisa daga inda ta tsaya." Cikin sanyin jiki da tashi hankali babba ya ce, "Husna, ni kika nuna bindiga?" Yanayin inda ya magana sai ta jikinta duk ya mutu, ta zube ƙasa da gwiwanta ta ce, "Ka yi haƙuri babba, raina ne ya ɓaci." Kamal ya amshi bindiga ya bar ta zaune a wajen. Ta yi tagumi tana nadamar abin da ta yi. Murmushi ya ce, "Da sauranki ashe?" Harun ya ce, "Wai me ke faruwa ne?" Ya dafa kafaɗar Harun ya ce, "Ka san komai na Allah ne, aure aka ɗaura mana da wasu." Harun ya ce, "Ban fahimta ba. Wasu da ɗan kawara bayan ka san ina santa, wannan wani irin cin amana ce?" Ya ce, "Look Harun, komai muƙaddari ne." Harun ya ɗaga hannu zai kai masa naushi, ya riƙe hannun ya ce, "Kar ka yi wannan kuskuren, ni yayanka ne." Afsace Harun ya ce, "Wallahi na yi nadamar saninka da kasancewar ka ɗan uwana. Ka san ina son Husna, ka zaga ka aure ta." A zafafa Kamala ce, "Ka san kana son ta, me yana ka kai mata magana?" Abu dai kamar wasa ya zama damba sosai. Kamal ke dukan Harun, su babba suka koma inda suke, aka fara raba su. Kowa na mamakin me ya haɗa su. Da kira aka raba su, aka ja Harun da duk ya galabaita. Cikin fushi Kamal ya kama hannun Husna da ke gaban su, tana kallon su kamar fim, ya ce, "Mu je ciki ku shirya, za mu koma Abuja yanzu." Husna ta mai kallon sama da ƙasa ta ce, "Da waye?" Ya ce, "Ke, ni fa mijinki ne, sai ya ɗaga tafin kafa na zaki shiga aljanna." Ta ce, "Don girman Allah kar ka ɗaga, in ma ka ɗaga Allah ya tsine maka, kutumar uba. Wato in je in shirya a zuwan kai mijina ɗin nan ko?" Ya ce, "Husna, ni kike faɗawa haka?" Husna ta kalli Baffa da mamaki ta ce, "Ni dai ba ni 100 in kai in aika shagon Malam Sani a siyo minerals. Tun da nan na dawo ko ɗan juice ɗin nan ban taɓa sha ba. Sai shiga masifa." Hango Garbati ta yana washe mata haƙora, sai ta ɗaure fuska ta a ranta ko cewa take, "Gaskiya ba ni da sa'a a rayuwa, a ce duk ba namijin a zo a gani." Umma ce ta ƙaraso da sallama ta ce, "Husna, me nake ji haka? Wai kina da bindiga? Ke Husna za ta kashe Baffa ko? To na gode, kin ji. Wato kin je kin samu wasu iyayen a can wanda suka bata miki tunani ko? To ki koma inda kika fito, babu wanda ya hana ki. Wallahi da a ce na san a haka zaki dawo, da na daɗe da manta ki Husna. Da wannan abin da kika yi, na gwammace in an damun da gawarki a wannan halin naki. Na gwammace a damun da gawarki da wannan halin naki da kika dawo da shi. Na san ba a yi miki adalci ba, amma ba haka ya kamata ki nuna fushinki ba. Akan me ma za a yi miki aure kamar wata mara daraja? Kuma wai Kamal. Kamal dai ni ba wai ina nufin yana da aibi ba ne ba. But ke ma ai ya ce ya kamata a baki damar ki. Amma kamar kullum ni da 'yata ba ɗauke mu a bakin komai ba." Ta ƙarasa gaban babba, idanunta na rufewa saboda ɓacin rai, ta ce, "Ni ban san abin da na yi maka ba da kake nuna min tsana haka. Tunda na auri ɗan da ɗanka kake nuna baka sona. Da farko ka nuna rashin haihuwa ta ce, sai Allah ya amshi addu'a ta ya bani Husna, sai kuma ya tashi daga rashin haihuwa kace me za yi da ya ɗaya tak? Daga nan kuma kace ya ƙara aure. Ban taɓa yi maka rashin biyayya ba, ban taɓa nuna maka rashin jin daɗi ba, sai ma biyayya da nake maka, amma kullum baka da wata buri sai na ƙuntata min ni da. To idan ni na ɗauka, ba zan bari a cuci 'yata ba. Duk duniya ita kaɗai na mallaka, ba zan bari a ruguza mata rayuwa ba ta hanyar haɗa ta da wanda ba ta so ba." Dadi ya ce, "Aisha, ki haƙuri, kar ki bari ɓacin rai sa ki da na sani an jima." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.